Imani, ya waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da manzancin manzon Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, aufu bil uqudi, ku cika kulle kulle da kuka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan abin da kuka kulla, ku yi ƙoƙarin ku cika shi. Na kan gaba gaba shine alƙawari tsakaninku da Allah, to ku cika shi. Tsakaninku da mutane, ku cika shi. Tsakaninku da iyalanku, ku cika shi. Musamman wannan zamani da mutum za a ce za a ba shi aure bisa alkawarin yarinya ce karatu, yana aura sai ya karya wannan alkawarin. To wannan zunubi guda biyu ko guda uku ya hau kan shi. Na farko, ya yi alkawarin ƙarya. Na biyu, ya ƙi cika alkawarin. Na uku kuma, ya ci amana.
Wai.
Abin ya yi yawa na wani su wanda mutum ba zai yi ba, kawai ce ba zai yi. Yarinyar nan za ta ci gaba da karatu. Wani irin karatu? Eh, dama jami'a ne ta fara ce. A ba da ni ba. Ne ni za a ba wa ita, to ba maganin karatun jami'a. Da dai maganin a hadari ne a shimawi, to wannan
Hadisi, Qur'ani.
Wannan ba zai hana baka aure ba, ba zai hana ba. Eh, to amma ka je kai alkawari, ka karkace, ka shirya ƙarya, ka yi alkawari na ƙarya, sannan kuma ka ƙi cika alkawari, ka ci amana. To wannan ba samari ku daina. Eh, ka faɗi gaskiya. Eh, ka faɗi gaskiya. Wai za kuntu fa'adilu. Eh, ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan Sadida.
Sadida.
Ba zai hana a baka aure ba. Allah ya samu dace.